Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 16 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ɗaya bayan ɗaya 'yan uwan Abba suka zo suka kwashe kayan Iman suka maida su ɓangaren gaji. A cewar su kar bakin ciki da kishi ya saka mama ta saka musu wuta ta kona su. Hauka hauka maman ta soma da suka shigo, kowa ya mata banza, suka dinga dariya suna yada mata da magana. Suka kwashe komai suka yi tafiyar su. Jiki a sanye kawayen mama suka dinga sulalewa suna guduwa. Kowa burinsa ya isa gida ya bada labarin abin da ya faru. Zinat na wajen salon suna ta waya da Bashir. Kiran maman yake ta shigowa tana kin ɗagawa. Da dai ta ga kiran ya ishe ta sai ta ce bari ta ga wayar mama. Katse na shi kiran ta yi ta ɗaga na maman. Kina gidan uban wawai? Mama, kin san fa ina salon. To ki bar komai ki taho gida, ki zo yanzu ki same ni. Ma ban gama ba fa, kuma kin ga zamu je mu siyo gwargwaron da zan saka na dina. Wanda Bashir ya ce, ke Bashir ɗin ya ci abu ta kazan ubansa. Na rantse da Allah kika bari nan da awa guda baki dawo gida ba sai kin ga yanda zan miki. Tana kaiwa nan ta katse kiran. Sororo Zina ɗin ta yi riƙe da waya cike da mamakin maman. Me ya faru kuma? Ta tambayi kanta cike da mamaki. Safa da Marwa mama ta dinga yi a ɗaki tana jiran Zinat. Ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ta yarda a yi auren nan ba. Ta san idan ita kanta Zinat ɗin ta zo ta ga abin da ya faru za ta ce ta fasa ne. Shege matsiyaci, dama munafurtar su yake na. Ya Hajara, da kin zauna kin nutsu, tashin hankali ba zai gyara komai ba. Ba za ki gane halin da nake ciki ba, ba za ki gane ba. Ina cikin tashin hankali bayan kunyar da nake ciki. Ta fada tana ci gaba da zagaye. Idanuwanta ya kada yayi jajir, ta ci kuka ta gode wa Allah. Jugum suka yi kowa da abin da yake rayawa a ransa. A haka Zina ta shigo ta same su, mama ta kanta da sauri ta fusgo hannunta da sauri. Kika ce min talaka ne, kayan jikinsa ma a yayyage, da gani ba shi da komai. Waye wai mama, me yake faruwa ne? Ubanki, ba ke ce kika ce min wanda ya zo neman auren Iman talaka ba ne? I mama, dan baki gan shi ba ne. Dundu mama ta kai mata ta goce cikin bacin rai, ta ce to dan ubanki dan sarki ne. Dan sarki, Zina ta faɗa da ƙarfi tana zaro ido. Cikin zare ido da kaduwa ta yi magana, laifinki ne, duk laifinki ne. Da baki min ƙarya ba, da baki ɓoye min abin da kike gani ba, da na san abin da ya kamata na yi tun a lokacin. Haba yaya Hajara, komai fa da kike gani ya faru to dama can haka yake a rubuce. A'a Maimuna, wannan kam sakaci na ne. Ni ce tun na jawo komai, gashi yanzu ban san yadda zan yi ba. Komai ya kwaɓe min. Hakuri kawai za mu yi mu taya su da addu'a. Kuɗi ba shine kwanciyar hankali ba, rufin asiri shine. Idan har Bashir ɗin zai kula da ita, ai shikenan hankali sai ya yi kuɗin ko? A'a ba zai yiwu ba, shegen yaron nan da har zai iya yaudarar mu ya ha'ince mu. Ke kin san ba mijin ƙwarai ba ne? Dole darta ya zo a sake sabon zama, wallahi ba zan baya ta mai yaudari ba. To wayya ma aka yi, ke gan shi a fakiri sannan kuma ya koma ɗan sarki. Ta yaya hakan ta faru bayan babu wani abu da ya nuna hakan tun farkon zuwansa? Sallama aka yi, Habibu sallama kafin ya shigo ɗakin su. Ya ji hayaniya ne a ciki shi yasa ya shigo kai tsaye gidan sisters ɗin mama da zai yi. Kallon yar uwan maman ya kalli Zina da ke gefe tana matsar kwalla, ya kwafa ya zauna akan kujera gaban madubi ya ce ki yi haƙuri mama dan Allah. Amma ni da kaina na faɗa miki Bashir ba mutumin kirki ba ne. Yanzu dai haƙuri za a yi tunda lokaci ya riga ya ƙure. Dan Allah karki wa Abba wata magana, kin san dai ba zai saurara ba. Ki kwantar da hankalinki, yi musu addu'a arziki. Wani kallon banzan mama ta yi mishi kafin ta nuna masa ƙofa. Fice ka bani waje, bana buƙatar maganar ka. Miƙewa yana jin babu daɗin abin da maman take yi. Tun daga irin rikon da ta wa Iman ɗin wanda sun sha haurawa sama a kai idan yi mata magana. Daga baya sai ya daina kawai ya watsar, amma kuma yakan yi yawan yi wa abokinsa Sadiq maganar ta akan zai ba shi Iman ɗin saboda yanda ya ga zaman da take yana so ya ga ta samu yanci. Akwai ranar ma da hira ta saka ya kwashe komai ya sanarwa Sadiq ɗin, duk da ya san kamar tona mahaifiyarsa asiri, amma kuma ya zai yi, baya jin daɗi ne sam. Ƙofar ya ja musu ya bar gidan ma gabaki ɗaya dan ba zai zauna ya ci gaba da kallon ɓacin rai ba. A waje suka haɗu da Abba, ya aike shi ya karɓo wasu kaya, sai kawai ya biya ya ɗauki Sadiq suka wuce tare. Har dare ya shiru Abba bai dawo ba. Idan mama kamas tana jiransa.
Zinar ma idan ta biyu sun shirya samun Abba ita da mama a yi magana, don da gaske take ba za ta kuma bari ta auri Bashir ba, musamman bayan ta kayan da aka ce wai nata ne. To wai ma dan bata saka rai ko hasashen irin su ba ko kaɗan. Ita da ta saka rai ta ga kayan girma, kamar abban ya san za a yi haka ya ki shigowa da wuri har sai da suka soma kosawa. Gabaki ɗaya duniya ba ta yi musu daɗi ba. San Bashir bai kyauta mata ba. Bangaren Bashir kuwa sai kiranta yake, amma sam ta ki daga dan ba ta da lokacin sa balle ta wayar shi. Wajen 12 Abu ya shigo bayan ya gama kallon kayan Iman ɗin a ɓangaren gaji. Duk da bai iya kallon komai ba sama sama, shi ma dan matsa masa ne gajin da ta yi, shi yasa ya kalla. Domin kiran shi ɗaki ta yi, ta ce mishi ko mai maman za ta yi, dan Allah kar ya ɗaga kai ya biye mata. Gara a yi komai a gama lafiya shine kawai. Yana shigowa gansa a falon, Zinar na rakuba a ƙasan kujera tana ci gaba da matsar kwalla. Iya kamar bai gansu ba ya hanyar ɗakin sa, mama ta saurin tare shi. Darta, kin ga dai a yanda na shigo kin san akwai gajiya, ki bar duk wata magana zuwa gobe da safen Allah ya kai mu. Ba zai yiwu ba, idan na bari aka kai gobe na samu matsala. Yanzu za mu yi ta mu san abin da muke ciki. Kada kansa ya da ya zauna sannan ya ce ina jinki. So nake a fasa auren Zinatu, ba za ta auri Bashir ba. Wani banzan kallo abban yi mata kafin ya haɗe rai sosai ya ce ashe ma ke mahaukaciya ce ban sani ba Hajara, ashe ba ki da tawakkali ma, ashe ma baki san komai game da rayuwa ba, bari ki ji. Ya juyo yana kallon ta, dama shi sharri dan aike ne da kike ganin sa, duk inda ya je sai ya dawo, don haka wallahi wallahi kin ji na rantse ba zan karya alƙawari na ba, ba kuma zan zama mutumin banza ba. Sai da na jaddada muku ke da ita gata nan, nace ku ji ku gani. Na ce kar ku yi wannan auren, kuka ce kun ji kun gani. Sai yanzu da ya rage yan awoyi shine za ku zo min da maganar banza saboda ban san me nake ba ko? Idan kana ƙauna Allah da ta ka rufa mana asiri ya fasa auren nan dan Allah. Lalle Hajara kin haukace. Wallahi babu abin da zai hana auren nan sai dai idan cikin mu biyu babu wani. Ko ni na mutu ko ita Zinat din ta mutu. Amma in dai da ranmu da lafiyar mu wallahi sai an yi, kin ji ma na gaya miki. Abadan Allah ka yi haƙuri, wallahi zan iya mutuwa. Allah ya ji kanki. Ya tashi ya shige wasa daki ya saka ki kamar ma bisa wani abu bai faru ba. Ya saka ki ne don makar ta biyo bayan shi. Na a yanda ya hangi tashin hankali a idan ta za ta iya jure su kwana a tsaye akan maganar da babu komawa baya. Wani irin marayan kuka Zinat ta fashe da shi, bata san ba san Bashir take ba, kwaɗayin abin sa da kuma kishin Iman ya saka ta ganin kamar san shi take yi. Sai yau ta gane kawai bakin cikin da take wa Iman ne ya saka ta amincewa da shi. A zaune suka kwana babu kalar tunanin da ma bata yi ba akan washe gari, har da tunani ko ta ɗauki Zinat ta gudu da ita kafin gari ya gama haske. Tuna hayaniyar gida ta cika ko ina wanda ta tabbatar da gangan suke yi don a kular da ita. Da ƙyar ta tashi Zinat domin su yi sallah, domin lokaci har ya fara kurewa. Ɗakin Abba mama ta shiga ta same shi ya fito da sababbin kayan sa da zai saka ya ajiye a saman gado, yana waya da maman Iman din. Duk da ta shigo amma bai daina wayar tasa ba, ya ci gaba da yi mata bayani. Masu zuwa ɗaurin aure su taho da ita. Kin ga a nan ɗin ma za a so a ganta, in ya so daga nan sai a wuce kawai da ita. Oke shikenan, ta amsa sannan ta kashe wayar. Haushi ne ya sake turnike mama amma ta share dan ba abin da ya dame ta ba ne a yanzu. Matsalar da take ciki yanzu ta fi wannan. Na kwana ta durkusa a ƙasa ta gaishe shi. Lafiya lau ya amsa a gazace yana ci gaba da duba sakonnin wayarsa. Dan Allah da ta ka yi haƙuri, hannunka ba ya taɓa riɓewa ka yanke kayar. Kar ka hukunta yarka akan laifin da ni na aikata. Na ji duk hukuncin da za ka yi min ka yi min, amma dan Allah a fasa auren nan. Kin san Allah ya ce yana ajiye wayar hannunsa. Ba zan fasa auren nan ba. Iyayen yaron nan sun zo na karɓi maganar su na yi komai ya sun kawo lefe. Sai yau ranar kawai sai in ce a fasa, na ce musu me kenan. Tun farko ba na faɗa muku ba, ban nuna muku illar abin da kuka ce na ce a kai ba, kuka nuna mun ku ba za ku fasa ba. Har kika saka Zinatu ta watsa min ƙasa a ido, ina mahaifinta. Ko da a ce Bashir yaron ƙwarai ne, idan na ce takura da shi, ai za ki taimaka min wajen ganin ta yi min biyayya ko? Amma me kika yi? Sannan sai yanzu za ki zo kina min maganar banza, ya kike so na yi? Dan Allah ne dai ka yi haƙuri ka yafe mana, dan Allah ka taimaka. Wallahi Hajara babu abin da zan iya a kai. Kin ma ji na rantse miki ki bar ni dan Allah.
Zama ta da basa kasa, sai kuma ta tashi da sauri ta fice ta nufi sashin Gaji. Ta sami sa falo, 'yan uwa ana ta shewa. Ta wuce su zuwa ciki kamar wadda ta zare. A ƙasa ta tsuguna ta kai da Gaji, wanda rabon da ta yi haka an daɗe. Na Allah ki taimaka ki saka baki Darta ya fasa auren nan. Wallahi idan aka yi auren nan komai zai iya faruwa. Na san ke kaɗai yake jin magana, dan Allah. Yana ina? Yana gida, dan Allah ki taimaka min. Ki je ki ce idan ya gama ina neman shi, Allah ya kyauta ya rufe asiri. Sai a hakura kawai. Tashi ce da sauri, ta manta ko godiya ba ta ba, ta fice, kowa bita da kallon mamaki cike da jin haushi. Ko da ta faɗa abban bai ce mata komai ba. Da ya fito ya shiga wajen Gajin, ba ta yi masa maganar ba. Ya gaisa da kowa sannan ya breakfast. Ya wuce wajen 'yan uwan shi. Daren ranar kuwa Muhammad bai rintsa ba. Duk wasu bakin da za su iso an gama tsara musu komai da masauki na alfarma. Abokansa da suka yi karatu tare suke kuma aiki tare, sai da kowa ya samu waje na daban na musamman a cikin gidan a ɓangaren Muhammad din kafin a ɗaura auren su wuce Adama, sannan sake dawowa Kana saboda event ɗin da za a yi a Kana. Raba dare suka yi ana yi, ranar suke faɗa masa su ma fa sun shirya masa kayataccen bikin wanda za a yi a Abuja, saboda suna so manyan su na wajen aiki su ma su zo su samu halartar bikin saboda an samu hutu. Abubuwa sun so su yi ma Muhammad yawa, saboda shi dai tsakaninsa da Allah zai fi so a ce an ɗaura auren nan su yi tafiyar su shi da ita, amma kowa ƙoƙari yake shirya wani abin da zai sake riƙe su. Shi dai kawai idan kar ya fito fili ya ce baya so ne, amma har ga Allah da kowa ya haƙura. Da suka tayi da safe ma wasu suka ɗora da hira, inda Musaddiq da wasu cikin su suka tafi ƙarasa abubuwan da ba su samu gamawa ba. Duk da dai sai bayan sallar Juma'a za a ɗaura auren, kuma komai da ya kamata su yi an ma riga an gama, amma su ma za su yi nasu ƙoƙarin ko yaya ne. Tun wajen 12 taka ya saka aka kira mishi Muhammad, ya same shi da manyan mutane har da Mr. President, sai Bubu da tasa jama'ar. Aji ɗan tsoho ma ba a bar shi a baya ba. Ya ji daɗin ganin su, musamman Aji da bai saka ran zuwan nashi ba. Gunsu yayi ɗaya bayan ɗaya ya gaishe su. Kowa ya kawo kyautar ban girma ya damƙa masa har da masu cek. Godiya ya musu duka ya koma wajen jama'arsa. Suka ɗauki duk abin da za su ɗauka suka wuce gidan Muhammad ɗin da ke Lami da Crescent, yanda za su fi yin komai a tsare. Wanka na wajen uku kenan, idan ta yi ta gama da wannan haɗin ruwan sai mamma ta sake bata wani. Gabaki ɗaya wani irin sulɓi fatar jikinta ta yi wani irin haske mai kyau, fatar ta sai sheƙi take yi. Tunda aka so mai mata gyaran jiki ta tabbatar da komai nata ya sauya, hatta lallen da aka yi mata da gyaran gashin na daban ne. Bata ƙara tabbatar da gatan da take da shi ba sai a event ɗin da aka yi jiya. Ta ga tarin mutane da suka zo domin ita. Kowa don ya ganta kawai. Ta sha kyaututtuka daga ƙawayen momi da yan uwa, kowa burin sa ya mata abin da zai burge momi ɗin. Sosai kuwa momi ta ji daɗi ba kaɗan ba, duk kuwa da muskilancinta, amma sai da yanayin ta ya sauya sosai. Ma an yi taron an gama ne da daddare take ba Iman ɗin labarin yanda aka yi suka rabu da mahaifinta. Kin san aure rai ne da shi, idan lokaci ya yi sai an rabu, amma har gobe ina son mahaifinki, kaddara ce kawai ta raba mu. A lokacin Alhaji mu ya yi fushi sosai akan auren da muka yi ba da sanin kowa ba. Alhaji mu mai kuɗi ne sosai kuma ɗan siyasa ne, yana matakin Senate President a lokacin. Hakan ya saka dole Ibrahim ya sake ni akan kar abin da muka yi ya shafi mutuncinsa, don wasu ba za su taɓa yarda cewa mun yi aure ba ko bayan an haife ki. Nan ma ya ce a dole dole sai ya karɓi yarsa ya riƙe ta don baya son ko kaɗan mutuncinsa ya taɓo. Hakan ya sa Ibrahim yin fushi ya karɓe ki, ya kuma yi alkawarin ba zai bani ke ba. Na sha kuka ne ta roƙonsa ina mashi magiya, ƙarshe ya min alkawarin idan da rai da lafiya zai kawo ki idan kin isa aure. Amma fa ko bayan na Alhaji ya zo daga baya ya yi nadama abin da ya yi, har ya nemi Ibrahim ɗin da kansa ya kuma roke shi ya bashi ke. Dan a lokacin girma ya zo gashi yana son gyara. Amma ce babbar mu gashi har lokacin Allah bai ba ta haihuwa ba, amma sai abin naki ya ƙi ya ce ya ƙi ya yi magana. Ƙarshe dai ya ce ya haƙura. Ni ban ga laifin shi ba, dan na san shi da zuciya idan har aka taɓa shi. Ƙarshe dai ni ma na aure bayan na kammala wani course da nake na auri wani ɗan siyasa babba. Na daɗe sosai a gidan kafin ƙarshe Allah ya ba mu haihuwa ɗaya. Na haifi 'yan biyu, Aman da Amani. Daga nan kuma sai muka rabu. Shiru Iman tai tana haɗa maganganun.
So kin ga kowane bawa baya wuce kaddarar shi. Ni da ke haka kaddarar mu take. Dole ne kuma mu karɓe ta hannu biyu mu gode wa Allah. Haka ne momi, wallahi na zata saman yaran mamma ne. Murmushi tai. Yaranta ne kam, tun da dai ni ban wani san komai a kansu ba. Ita ce komai ɗinsu. Allah bai ba ta haihuwa ba yasa ta ɗauki san duniya ta ɗora a kansu. Hajiya fa? Step mom ɗin mu ce, ita ce ta haifi Z. Allah sarki, tana da kirki sosai, kirkinta yayi yawa. Dan duk ƙarshen mutum do idan ya shigo gidan nan dole ne ya yabe ta. Kamar ita ce ta haife mu, ita ta kula da koman mu, ita ce kuma a matsayin mahaifiyar mu har gobe. Wallahi tana da kirki mom sosai. Dama ana samun wasu kishiyoyin su riƙa yin haka. Akwai su da yawa Iman, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Wasu kuma za ki ga yaran ne ba su da kirki sam, su suka takura mata suka hana ta sakar. Komai dai da kike gani akwai mai kyau akwai mara kyau. Haka rayuwa take. Haka ne tace tana tuna mama da Zinat yanda suke mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.